Ruwa Biyu, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Dutse ana ta hidimar sunan Latifa wacce ta riƙe Hajiya Uwani a matsayin uwarta, duk da surukarta ba ta so haka ba, sai dai ta fahimci ba za a taɓa juya Ali da yarinyar ba, saboda ra'ayinsu ɗaya ne, tunaninsu ɗaya ne, domin daga baya ya sawun matar shi ya tare a bikin Umman Abdulsamad, da yake mace ce da bata damu da kowa ba, sai gashi ana mata kallon ta mallake Ali da matar shi. Tun uwar tana ɗauka, ƙarshe dai ta watsar, don ko me za ta yi wa Hajiya Uwani ba za ta taɓa kulawa ba. Don ko da Hajiya Surayya ta haihu ita ce a kanta. Da farko haihuwar ta so matsala, ita ce a kanta har ta haihu, ƙarshe bebin bai zo da rai ba, ga zubar jini da wasu abubuwan marasa daɗi. Dole Alhaji Ma'arabi saka aka juyar da mahaifar, saboda ya ce bai ga amfanin wahalar da kai ba, tun da yara 10 nan dai sun wadatar da ita, me take buƙata? Hajiya Amarya ita ma ta sauka lafiya, inda ta samu ɗa namiji aka sanya masa yaron suna kiran shi Asim. Tunda ta haifi yaron ta kakaro rashin mutuncin, kana mata magana za ta ce ita ta haifa uban gida. Hidimar sunan yayi sosai, Latifa ta haifi mace, sauran matan duk suna da ciki, kuma fatar su a yi hidimar da ta ci uwar na Latifa. Kuma daɗin dawa iyayenta da yayyinta suna da rufin asiri, shi yasa da aka tashi yin abin sai aka yi tuwon girma miyar nama. Sai dai kashi a cikin kayan fitar sunan da aka kawo mata daga gidan su an sace turmin super wax. Wani irin takaici ne kuma kama Raliya,
Don ta san tabbas Ummi ta ce ta ɗauka, amma idan ta yi magana za a ce dan ba sa shiri ne yasa ta share zancen, ta ci gaba da jajantawa mai jegon. Har yamma ana neman zanin ba a gani ba. Ƙarshe abin ya zama gulma, kowa ya shigo sai ya san an zabga satar rashin kunya a cikin gidan. Dole shakku ya kama shi, domin al'amarin sata ba wasa a cikin shi, yarinya za a kira da Afrin. Ba a kuma mamaki ba sai da dare aka yanke cinyar ragon suna. A nan ne ba kowa ya yi ca akan yankar naman. Da gari ya waye sai aka tsinci namar a gurin wanke-wanke, kamar abu ne ya ja, don an yi surutu tare da fatar Allah ya tona asirin ɓarawo.
Gidan ya koma ko ɗan abu ka ijiye kafin zuwa anjima za ka nema ka rasa, kuma an rasa waye ke wannan aikin, domin Ummi ta rufe ƙofar da za ka zarge ka. A hankali har aka gama hidimar suna, ana cikin suya naman ragon Ummi ta yi ta shiga da fita, har dai ƙarshe wata ƙanwar maman Latifa ta ce mata, ke kar na kuma ganin ƙafarki a nan, don kin yi na farko kin yi na ƙarshe, don na lura baki da kunya. Ina zaune a nan ƴar banza mara zuciya sai tsama nama kike, na kuma ganin ki tunda baki da aiki sai na sata. Ƴar banza mara kunya, ki je can Allah zai tona miki asiri. Sumi sumi ta bar ɗakin ta koma nata tare da jin mungun kunya. Kallon takardun gaban shi yayi, sannan ya ɗago kai ya kalli Hajiya Uwani kafin ya saka hannu ya naɗe takardun yana sauke numfashi. Kafin wani lokaci ya ce, saura kwanaki ƙalilan kuma ban san ya zan yi da ƴan uwana ba. Ban san me zan ce masu ba, kuma sun gaya min yarinyar tana cikin ƙunci, ya zan yi? Su kansu sun matsu da a ɗaga yarinyar daga cikin gidan, ko haka zai sama mata daraja da sukuni. Ni kuma wannan mutumin banzan ne nake gudun kar ya zo ya cutar da 'yar mutane. Yarinyar da bata tashi a gaban iyayenta babu amfanin mu ma haɗa ta da wanda zai wulaƙanta ta. Murmushi Hajiya Uwani ta yi sannan ta ce mashi, ni kuwa nake ganin kamar zai zo, don ina jin haka a raina, zai dawo da izinin Ubangiji. Sai abin da za mu
Shine matakin da ya dace mu ɗauka, amma insha Allah. Cikin zakuwa ya ce mata, kuma kina ganin idan ya zo zai amshi auren yarinyar da muka bashi? Wannan kuma sha'anin Ubangiji ne. Amma na imani da Allah ba zai ki amsar ta ba. Shiru kafin ya ce mata, shikenan. Ambert da me fa? Ta tambaye shi da halin Amin baya gudun zuciyata. Duk abin da zai jefa ni cikin damuwa shi yake aikatawa. Yanzu dan Allah me amfani haka? Me ribar abin da ya aikata? Duk cikin ‘ya'yana shine ya bata zakka ga baki ɗaya, saboda kai ka ba da goyon bayan a cutar da shi, ta faɗa tare da tsare shi da idanuwa. Girgiza kai yayi cikin damuwa sannan ya ce mata, ko kaɗan bayan da hannu akan abu. Me yasa baka nemi mahaifiyar shi ba? Ka taɓa bashi labarin mahaifiyar shi? Ka taɓa gaya mai cewa soyayya ya haɗa ku ba ƙiyayya ba? Abinda bakin ka iya furta shine dukiyar da yake hannunka. Me yasa baka taɓa tunanin cewa dole wata rana zai buƙaci mahaifiyar cewa? Me yasa kuke zargi na da nuna ahalin ko in kula akan shi? Tambaye ta a gaje. Murmushin gefen baki dai san ta ce mishi, me yasa kake tattalin hajiyarka? Ka taɓa tunanin shi ma yana da burin tattalin mahaifiyar shi haka? Me yasa baka taɓa cewa Hajiya ta bar gidanka ba? Kai ko Hindatu ta bar gidanka, baka taɓa yin haka ba, amma kana blaming yaron da ya taso a karkace. Kana ganin kamar muna takura maka ne, amma ni a tunanina kai ne ka lalata mishi tarbiyya ba kowa ba. Da a ce ka nuna mishi gata, baka iya sakewa da komai, amma sakewar da zaka yi da shi yafi na yadda zaka yi da kowa. Amma yanzu an gama bata komai tsakaninku, domin babu boka babu malam, kai tsantsar azabtar da shi da aka yi sanya babu tausayin ka, baya jin kanka. Ka natsu da kyau mana, ka taba kama shi da laifi? Sai dai a ce kama yayi laifi ba ka kama shi da shi ba.
Ƙarfi da yaji an mai da shi mai laifi ba tare da sanin ka ba. Sannan yau ka yi tunanin zai bar a yanka ko sau ɗaya ka taɓa mishi adalci? Baka taɓa ba. Wallahi na yi imani da Hauwa za ta zo ta ga yadda ka wulaƙanta mata da za ta ce dama saboda dukiyar ta ka damu da ita, gashi bayan bata nan ka gaza riƙe abin da ta bar maka. Cikin zafin rai ya kalle ta sannan ya kau da kanshi gefe. Ba raba ta aka yi da shi ba, ita ce ta gudu ta bar shi. Ba guduwa ta yi ba, koranta aka yi tare da barazanar za a kashe ta idan ta kuma dawowa rayuwarka da ta yaro. Cikin rawar jiki ya ɗago zai mata magana, ruwa ta zuba mishi sha sannan ya ci gaba da cewa
San bata da manufar tafiya, sai dai masu gidan sun juya maka akalar rayuwarka ba tare da ka fahimci cewar akwai kuskuren da ka tafka ba. Za ka iya kallon kowa da ido biyu, amma mafi girman gani da idanuwan zuciya ne, saboda shi kullum abu da yake asalin idanunmu kuma a rufe suke. Insha Allah Amir zai dawo kwanan nan. Daga haka ta yi ficewar ta duba yaranta ta kuma masa addu'a sannan ta zo ta kwanta. Shiru yana kuma yarda da batunta tare da jinjina ƙarfin yarda da batunsu. Ita ce mutum na uku da suka bashi damar ya bincika abin da ya faru da shi, kuma yana shirye ya bincika, sai dai matsalar yadda zai shawo kan komai kafin lokaci ya ƙure mishi. Hau saman gadon ta yi tare da ce mishi, "Me kake tunawa?" Furzar da iska ya daga bakin shi sannan ya ce mata, "To yanzu idan na je gurin Hauwa ta ce za ta dawo?" Dariya ta saka mishi sannan ta ce mishi, "Wai Malam Ango, dan Allah raba ni da watan nan, ai ba wani abu ba ne dan an gyaro ta, kawai sai dai ka rufe idanuwanka ka shige ɗakin bebanka." Dariya suka saka a lokaci guda, yana kuma kallon ta ya kuma cewa, Baki kishi na kenan?" No, a batun rayuwa irin yadda kuka yi a baya babu amfanin mutum ya yi kishin Hauwa. Ba ganin ba ta nan ba, bari na gaya maka wani abu, ni ba zan baka kuɗi ka yi jari ba dan na san aure za ka ɓallo. Ina dalili na baka damar yin auren? Ƙarshe maza ba kunya ce ya cika ku ba, sai ka je ka ɗauko mana sa'ar Harira. Duk yadda ya so hana kan shi dariya sai da ta sanya shi dariya. Dan Allah uwa na barin da dariyar haka, ciki na ciwo yake. Ina ni ina budurwa bayan na tara manyan mata a cikin gidan nan? Ai na kawo budurwa sunanta Allah sarki. Domin ko ba za ku taɓa barin ta ta huta ba, kuma ba za ku taɓa bari na na huta ba. Ku hura mata wuta, ita kuma ta hura mun. Yan mata sai su Amin, ni ba na da ra'ayinsu yanzu. Taɓa baki ta yi sannan ta ce, "Hun ai ku maza ba a iyar maku, don na san abin da ya fi haka ma za ku yi. Ku da ba ku da aiki sai tara mata da yara. Gaskiya yau kin ci tuwo a kaina, zan rama amma ba yanzu ba, akwai lokaci. Dole ma ki yi ƙoƙarin ganin kin bani haƙuri, domin idan lokaci ya zo babu sauraron ki." Dariya ta yi tare da kashe wutar gefen ta ce masa, "Yallaɓai, zan bi lafiya gari, idan ka tashi sallar dare ka tashi ni mu yi tare." Shi ma kwanciya yi tare da aza hannun shi a ƙirjin shi yana kallon yadda komai na rayuwa suke tafiyar mishi. Dole ko ya ƙi ko ya so ya nemi mafita, amma ba zai manta Ahmad da Abubakar ba tare da matar arziki Rabi'a.
Maganar su gaskiya ce, duk abin da ya faru shine babban mai laifi kuma ya ba da gudunmawar komai. Da a ce zai iya gyara da tuni ya gyara. Wannan al'amarin ya yi mungun ɗaga mishi hankali kuma ya sanya zuciyar shi raunin dai bai san bai taɓa kawowa Hauwa za ta iya ɗaukar wannan matakin guduwa ba da farko, amma jin zigar mahaifiyar shi ya sanya jin lallai za ta iya. Gashi ta tafi ta bar shi da dukiyarta nan dai, gashi nan komai ya gaza tafiyar mishi yadda yake so. Why? Saboda ya zalunce ta. Juyi kawai yake, ba zai iya cewa ga lokacin da ya ɗauka yana nazarin abin da yake damun shi ba, amma tabbas ya san ya tafka laifukan da ba zai iya gogewa ba. Ya yi amfani da rashin bincike ya wulaƙanta ta ya kuma juya mata baya. Anya Allah zai yafe mishi ko? Wannan ita ce tambayar da zuciyar shi ta yi mishi. Tashin hankalin ya kuma shiga a cikin wannan daren, haka ya tashi zaune kafin ya shiga ban ɗaki ya yi alwala ya zo ya gabatar da sallar nafila. Tarzomar da ɗaliban makarantar suka tadda ya masifar ɗaga kowa hankali, musamman kafafen sadarwar zamani da kuma komai ya kuma haifar da tashin hankalin ba sai hasko fuskar ɗan attajiran nan wato Mrs. William a cikin zanga-zanga, wanda ba komai ya haifar da shi ba sai samun gawar dalilin da ya fi kowane ɗalibi hazaƙa ya rataye kansa. Wannan abin ya yi musu zafi, don haka suka bazama titi sai an nema mishi adalci, saboda ya yi rubutu a bangon ɗakin shi inda ya ce, "Mutuwa ta ba kashe kaina ba ne, kisan kai ne. Sun sanya ni aka yi ko
Sanya ni aka yi ko kuma su aikata mungun nufinsu a kan ɗalibai." Wannan abin ya ɗaga kowa hankalin shine ɗalibai suka fusata sosai aka shiga zanga-zanga. Kai tsaye ɗaukar hoton abin ake, don haka ganin Alison a cikin tattakin ya san abokan cinikayyar Mrs. William mata magana. Take ta kunna TV, kasancewar ba ta ƙasar, tana ƙasar Australia. Aikuwa ta gan shi akan gaba yana ɗaga hannu sama sai an musu adalci. A rikice ta shiga kiran layin shi daidai lokacin da kyamara ta ɗauke inda yake. Wayar na shiga ta ce, "Kana ina yanzu?" Kamar ba zai magana ba ya ce, "Mom, ina gida mana." "To zan kira ka bidiyo call." Kashe kiran ta yi ta kuma buɗe data sannan ta kira shi. Yana shiga ya ɗauka, yana tsaye a gaban allon da yake zana hoton mafarkin shi. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce mashi, "Ka kunna TV yanzu ko zaka ga abin da na gani." Kunna TV yayi, bai ga komai ba. "Ba kallo zaka yi ba, ka samu PA ku nemo shi.
Kar ka sake na kuma tambayar ka, kuma zan yi wa PA magana, tabbas akwai shi a gurin. Duk da ta tabbatar, amma zuciyarta yana girgiza har lokacin. Tsayawa yayi tare da sake murmushin jin daɗi ganin yadda ake zanga-zangar, har ya kawai da kanshi a fizge ya hango mai kama da shi. Zaro idanu yayi tare da juya yana kallon TV. Taɓa fuskar shi yayi. Bakin shi na rawa yana shafa fuskar shi tare da nuna TV. Kiran PA suka fita, shi kuma ya kira 'yan sanda. Cikin mintuna 30 suka isa inda ake zanga-zangar tare da neman shi tare da 'yan sanda akai akai suna waya da mom ɗin shi tare da kuma PA ɗinta. Shiru Alisan yayi bai fita ba saboda kar fitar shi ya kuma haifar da rudani. Zurfafa bincike yake sosai tare da nazarin me yasa mom ta ruɗe, me yasa ta damuwa. Yanzu haka ta kira waya na biyar kenan. Me matsalar ta da son sai an kama mai kama da shi? Duk da kuwa bata ƙasar, akwai abin da take ɓoye mishi na tsawon shekaru masu yawa. To me abin da bata son ya sani? To me ne wannan abin? Shiru yayi na wani lokaci kafin ya ɗauko laptop ɗin shi yana duba wasu hannayen jarin da kuma adadin kuɗin su da yake banki. Bai fahimci komai ba, haka ya tura laptop ɗin sannan ya kuma kiran PA ya shigo da sauri. Tunda ya ga yadda Alisan ya tsuma fuska tare da ɗaura ɗaya kan ɗaya, ya shiga nutsuwar shi. Har yanzu ba ku same shi ba ne? Ya wurga mishi tambaya. Girgiza kai sannan ya ce mishi, "Yallaɓai, ku ci gaba da neman shi, kuma wannan ya zama sirri a tsakaninmu, ba mu san mutanen gari su san da batun, ba iya nan ba." Ƙasa yayi da muryar shi ya ci gaba da magana. Amil ko ba komai sanya shi barin gurin ba sai hango wasu fusatattun ƙartin maza suna ɗaga mishi rigar su. Ya hango bindiga mishi sannan ya juya tare da barin gurin. Aiko suka rufa mishi mutum kamar Iblis. Jin su wani lungu yayi suna shiga suka hango shi yana cin pizza cikin kwanciyar hankali, gefen shi kuwa ƙarfe ne da ya balla na tab, wato famfo. A hankali suke takuwa inda yake. Kallon sa yi sannan ya ce musu, "Kun ga na san a fusace kuke, kuma na san ba za ku ƙyale ni ba. Ba zai hana ku bar na ci abinci na ƙoshi sai na miƙa muku kaina salin alin." Cikin hargagi suka yo kan shi. Ajiye kwalin pizza ya tare da riƙe ƙarfin hannun shi. Ɗayan na zuwa kafin ya kamo shi ya buga mishi ƙarfin a kafaɗar shi sai da hannun shi ya kwaɓe. Cewa ne, "Ku jira na gama cin abinci ko idan kuka hana na cin abincin, uwar me za ku nan bani jakuna kawai." Ya kuma ɗaukar kwalin ya ci gaba da ci. Ga mutumin a kwance a ƙasa, bindiga ɗaya daga cikin sa ya ɗauko kafin ya ja kunamar, shi ma ya jefa mishi kwalin pizza tare da ɗaukar ƙarfin ya shiga rufe su da duka. "Za ku gaya min meye na yi muku? Waye yake son kashe ni? Za ku gaya min ko sai na ci ubanku?" Sosai yake dukar su kamar Allah ya aiko shi. Da gudu suka bazama, ya kuwa bi bayan su. Jifar su yayi da ƙarfen sai kan gilas ɗin motar Alison sai da ta yi tsawa ta rugurguje. Tsoron ya sa Alison ya kare fuskar shi da kanshi yayin da ya ji babu wani abu da ya ɗago kanshi. Ido biyu suka yi da juna, kowannen su ya firgita. Cikin wani irin yanayi suke kallon juna, kuma a lokaci guda suke shafa fuskar su. Buɗe motar Alison yayi zai fita gurin Amil, shi ma kuma burin shi isa gare shi saboda bai taba jin ko a tarihi akwai mai kama da shi kaf ɗaya haka ba. An goga ta ɗan Alisan ya sanya shi jiya da gudu ya bar gurin. Kuma bayan shi yayi gaban, Alisan ya faɗa da ƙarfi. Aiko suka bayan shi, ɗan banza mai zuban almatsotsai ya gudu. Dawa suka yi aka canza Alisan mota. Riƙe kan shi, tabbas sun yi ido biyu da shi. Idan haka ne, to waye shi? To amma ai an ce masu kama da wani uku ne a duniya, me yasa bai yi tunanin cewa akwai masu kama da shi ba? To kuma haka ne, dan ya yi imani man bata taba nuna mishi wani abu bayar Mr. Richard ba, shine mahaifin shi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa ba mamaki yana cikin jerin mutanen da suke kama da ni. To kuma menene, dole a kawo min shi na gan shi da kuma tabbatar da cewa babu abin da ya haɗa da shi. Haka suka bar gurin babu wani abin da suka samu domin Amil ya bar wurin. To mai saurare, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.